Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zumbur ta miƙe cike da tashin hankali ta ce kan uba. Da sauri ya ce I hope dai ba kan ubana ba ko? Bata saurare shi ba ta ci gaba da cewa wannan ma ai maganar banza ce. Zumbur ya miƙe tare da doka mata tsawa wanda ya sa ta koma ta zauna ba tare da ta shirya ba. Ya ce wa ke maganar banza? Iyayena? Ta ce to ai ni ban ce su ba, amma dai wannan cin amana ne, ya za a ɗaura maka aure ni matarka ban sani ba. Tsaki ya ce baki ji abin da na faɗa miki ba ne ko? Ta ce wannan ma ai rainin hankali ne, ta ya za a ce tun tana jaririya za a ɗaura muku aure? Kawai dai cutata ake son yi shi yasa za a ce haka. Kuma ba zan yarda ba sai an raba auren nan. Don wallahi ban shirya zama da kishiya ba ehe. Ya ce abin da kuma baki isa a kan shi ba kenan, kin ji ko? Don haka ba na son surutun banza dama. Na shigo na faɗa miki ne so kuma na faɗa miki, don haka na fita haƙƙinki kuma ranar Asabar za ta tare. Sannan ya fita. Ya bar ta tana ta masifa. Da sauri ta ɗauki wayarta ta nufi sama kamar mahaukaciya tana kiran layin Shafa ƙawarta. Ko da Habib ya fita wurin Haris ya nufa, zaune ya iske shi. Zaune ya iske shi falo ya zabga uban tagumi, yana ganin Habib ya sauri ya miƙe ya tare shi tare da cewa ɗan uwana, na biyo ka sai na ga ka shiga gurin Abba. Ya ce i. Daidai lokacin da suka zauna. Haris ya ce to ya aka yi ne? Nan Habib ya faɗa masa yadda duk suka yi da Abba, fuskar shi ɗauke da farin ciki ya ce alhamdulillah, yanzu ka kwantar da hankalinka, insha Allahu komai zai yi daidai ne. Kawai dai abin da nake so da kai shine duk wani abun da ka san kana yi mata wanda ya sa take ganin kamar ba ka son ta, to ka daina. Ka ja ta a jikinka sosai, wanda ta hakan ne za ka dasa son ka a cikin zuciyarta. Kuma ba za ka sha wuya gurin yin hakan ba domin ita ɗin yarinya ce. Ka gane ai. Cike da confidence Habib ya ɗaga kai tare da cewa insha Allahu. Nan dai suka ci gaba da firarsu. Suna cikin firar ne suka ji kiran sallah, don haka suka nufi masallaci. Da ƙyar Hajiya ta samu Diya ta yi shiru. Kwance take a kan gado sai dai duk rabin jikinta a kan cinyar Fiya yake. Wacce daga lallashin Diyar ita ma ta ɓige da kuka. Cikin shashsheƙa ta ce sweet Fiya, ai ke ma kin san Habib baya so na tunda Hamma Habib baya so na tunda sai ya yi ta min tsawa da zare min idon nan nashi masu ban tsoro, kuma ɗan abu kaɗan idan na yi mishi sai ya ranƙwashe ni ko ya murɗe min kunne da baki. Ta ƙarashe faɗi cike da tausayin kanta. Cikin kwantar da murya Fiya ta ce to ki yi haƙuri kin ji my sweet dear. Ai yanzu ba zai sake yi miki haka ba tunda ke matar shi ce. Bata ce komai ba sai dai baki da ta turo tare da sake gyara kwanciyarta a jikin Fiya. Ni kam na ce oh Sidiya sarkin son jiki. Suna haka suka ji kiran sallar azahar, da haka suka tashi suka nufi toilet don su yo alwala. Bayan sun idar da sallah suna zaune jugum-jugum ko hijab ba su cire ba. Sai ga Hafiz ya shigo. Suna haɗa ido da Diya ya watsa mata harara domin haushinta yake ji. Ta ɓata ma baffan shi da innan shi rai. Ya ce Sadiya zo nan. Tare da juyawa ya fita, tashi ta tafi bayan shi rai ɓace. Ya ce sai ki samu zuwa Baffa na kira. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Za ta koma ɗaki da sauri ya ce ina kuma za ki? Ta ce zan kira sweet Fiya ne ta raka ni. Hararta ya tare da cewa ba sweet ba cingam. Dalla malama ki wuce ki tafi ke kaɗai haka. Haka ta wuce jiki ba ƙwari. Da sallama ta shiga falon na su Baffa da ke zaune a kushin. Ya amshi yadda ke zaune a kushin carbi ne a hannun shi yana ja, da alama daga masallaci yake. Yayin da Inna ke zaune gefen shi. Zama ta kusa da ƙafar Baffa ta ce sannu Baffa, ina wuni? Ina wuni Inna? Shiru babu wanda ya amsa, har sau uku ba su amsa ba. Kawai sai ta fashe da kuka tana cewa don Allah ku yi haƙuri. Kar ku yi fushi da ni, wallahi ba zan taɓa samun natsuwa ba. Idan har kuna fushi da ni Baffa, na tuba, ba zan sake ɓata maka rai ba.
Inna ta, ki yi haƙuri. Ji suka yi duk tausayi ya kama su, hakan ne ya sa Baffa ya ɗago ta ya zaunar da ita a tsakiyarsu ya ce ya isa, za mu haƙura. Amma da sharaɗin ba za ki sake cewa ba kya son Habibu ba. Ba za ki sake cewa ba kya son Habibu a gaban mutane ba, musamman gaban iyayensa. Inna ta ce to ba shirmammiya ba ce ba. Cikin kuka tare da riƙe hannun Inna ta ce na daina, Inna. Baffa ya ce to sai kuma kin amince da auren da ke tsakaninku da shi. Idan kuma ba za ki amince ba to ba za mu haƙura ba, kuma babu mu babu ke. Da sauri ta kwantar da kanta a kafaɗar Baffa ta ce na amince, amma ka ce ya daina cin zalina. Ta ƙarashe faɗi tare da turo baki. Ido Inna da Baffa suka haɗa suka yi murmushi domin sun hango tsabar ƙuruciya a tare da ‘yar tasu. Kanta Baffa ya shafa tare da cewa to shi kenan, zan ce a faɗa mishi, kin ji kyautar Allahnmu. Ta ce to. Suna haka sai ga Habibu ya shiga da sallama. Inna ta amsa fuska sake ta ce a'a, Habibu ne? Kanshi duƙe ya ce i, domin yau wani irin kunyar su ya ji ya kama shi. Diya kam ji ta gabanta ya faɗi, don haka sai ta sake gyara kanta a kafaɗar Baffa. Baffa ya ce Habibu, ka shigo? Ya ce i Baffa, dama na zo ne muku sallama ne, zan tafi Abuja yanzu. Baffa ya ce Allah sarki. Tafiyar ta tashi kenan? Ya ce i. Ya ce to Allah ya tsare hanya. Ya ce amin. Inna ma ta yi masa addu'a sannan ya tashi ya fita. Baffa ya ce tashi ki je ki yi masa Allah ya tsare hanya. Cikin shashsheka ta ce to, tare da tashi ta bi bayan shi. Shi kam yana fita ya tsaya gefen ƙofa, kasancewar ya ji abin da Baffa ya ce. Tana fitowa ta gan shi tsaye, ita ma ta tsaya bakin ƙofar. Duƙar da kai ta yi gabanta sai faɗuwa yake, cikin sarƙewar murya ta ce, dama Baffa ne ya ce na zo na ce maka Allah ya tsare hanya. Kyakkyawan murmushi ya tare da miƙa dogon hannun shi ya ja ta zuwa faffaɗan ƙirjin shi. Sai da ya ji wani irin yar a jikin shi tare da bugawar zuciya. Amma haka ya mata lafiyayyiyar runguma tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ita kam ido ta waro cike da tsoro, ƙirjinta kuma ya ci gaba da bugawa. Yayin da jikinta ya ɗauki rawa saboda tunda take ba wani ɗa namijin da ya taɓa riƙe mata hannu. To balle kuma rungume ta. Hakan ya sa jikinta sake ɗaukar rawa tare da wani irin tsoro. Sakamakon tunawa da maganar Hajiya. Da haka sai kawai ta fashe da kuka mai cike da tsoro. Tare da cewa wayyo Allahna. Dan Allah Hamma Habib, ka yi haƙuri ka sake ni ka daina taɓa ni. Ka ga Hajiyarmu ta ce idan muka bari namiji ya taɓa mu za mu yi ciki. Ta faɗi tare da ƙoƙarin ture shi daga jikinta. Ido ya rintse sakamakon jin kukanta har cikin zuciyar shi. Da haka sai ya sake rungume ta sosai. Cikin sanyin murya ya ce Limata, ki yi shiru, babu abin da zai faru. Hajiyarmu tana nufin namijin da ba muharraminki ba. Ni kuma kin ga mijinki ne, don haka babu komai. Sannan Limata, a matsayinki na matata ba za ki zo ki ce min Allah ya tsare hanya ba sai an ce ki zo ki ce min. Hmm? Bata ce komai ba sai mutsu-mutsu da take yi wanda so take kawai ta ƙwace kanta daga gare shi, domin ita ba wai ta yarda da abin da ya faɗa ba ne, sai dai kuma ta kasa. Don haka sai ta yi lamo tana sauke ajiyar zuciya tare da shaƙar daddaɗan turaren shi. Sannan kuma ƙirjinta bai daina bugawa ba, haka kuma jikinta bai daina rawar da yake ba. Habibu kam yana jin ta amma ya kasa sakinta kamar yadda take buƙata. Hasali ma sake rungume ta ya sosai domin yanayin da suke ciki ya yi masa daɗi matuƙa. Shi bai ƙi ma a ce su dawwama haka ba. A hankali ya ce Limata, ba ki ce komai ba, wato hakan yana nufin da gaske ba kya so na ko? Cikin rawar murya ta ce to ai ni ma ba ka so na. Da sauri ya ɗago kanta tare da tsira ma kyakkyawar fuskar ta ido ya ce wa ya faɗa miki ba na son ki? Duƙar da kai ta cike da shagwaɓa ta ce to ba kai ba ne sai kai ta yi min tsawa da zare ido da rankwashi har da matse min baki. Kuma fa akwai zafi. Ta ƙarashe faɗi cike da yanayin ta na shagwaɓa. Murmushi ya tare da cewa to ki yi haƙuri ki yafe min, amma ni dai na san ina son ki sosai, irin son da baya ga Hajiyarmu babu wata mace da nake ma irin shi. A matsayinki a cikin zuciyata mai girma, Limata. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi cike da mamaki. Murmushi ya ce kina mamakin jin haka ne? Kai ta gyaɗa alamar i. Ya ce Limata kenan, kar ki yi mamaki da lamarin Ubangiji, domin ni tun ranar da aka haife ki zuciyata ta kamu da ƙaunarki.
Ido ta zaro cike da matsanancin mamaki ya ce, tabbas abin da na faɗa miki ba ƙarya ba ne, kuma ki tambayi Haris. Kuka ta fashe da shi cikin gigita ya ja ta ya rungume tare da cewa, me ya faru Limata? Cike da shagwaɓa ta ce, to ba kai ba ne ka ce tun ranar da aka haife ni kake so na, amma kuma sai ka yi ta yi min, sai kai ta cin zalina. Ya ce, to ki yi haƙuri. Ko da ma ƙarfin hali nake yi, kuma daga yau ba zan sake ba, kin ji? Bata ce komai ba sai mamakin shi da ya ɗarsu cikin zuciyarta. Har tana faɗi a ranta, wai yau ita ce Hamma Habib yake ce ma yana so, har da ba ta haƙuri akan abubuwan da ya mata. Tab! Lallai yau za a yi ruwa da ƙanƙara. Cikin sanyin murya ya ce, Limata, kin yi shiru ko dai baki yafe min ba ne? Cikin cool voice ɗin da ta ce, na yafe maka, amma kar ka sake. Dariya tare da cewa, to na gode kuma ba zan sake ba insha Allahu. To amma ke fa yanzu kina so na? Ta ce, ni ma ban sani ba. Murmushi ya tare da cewa, to shi kenan, ni zan tafi, amma ina son ki yi min addu'a, kin ji? Ba tare da ta ɗago kai ba a hankali ta ce, Allah ya tsare hanya. Ya ce, yauwa Limata. Amin, amma please ki bar ni na ga kyakkyawar fuskarki. Ya faɗa tare da sa hannu ya tallafo fuskarta, da sauri ta lumshe ido. Ƙuri yayi yana kallon fuskar tsantsar kyau irin na Diyar. Na Diyar Fiya, kyautar Inna da Baffa, hali dubun Hajiya. A hankali ya ce, Limata, ba kya son ganin fuskata ne? Cike da shagwaɓa ta ce, to ni idonka tsoro yake bani. Baki ya buɗe tare da yin dariya ya ce, kai Limata, idon nawa ne yake baki tsoro? Ta ce i. Ya ce, to buɗe idonki ki kalli ƙwayar idona. Idan kika yi haka shi kenan ba za ki sake jin tsoro ba. A hankali ta buɗe idon tare da tsira mishi su. Shi ɗin ma ita yake kallo, zuciyar shi cike da matsanancin ƙaunarta. Tsawon lokaci suna haka, can sai ta duƙar da kai ba tare da ta ce komai ba. Shi kam ajiyar zuciya ya tare da cewa, to Limata, zan tafi, me kike so na siyo miki idan zan dawo? Ta ce, ba komai. Ya ce, kai Limata, ba kya son komai fa kika ce. Ta ce i. Ya ce, to shi kenan, amma ni idan na dawo za ki min jagwalgwalon nan mai daɗi. Da sauri ta rufe fuska tana dariya, shi ma dariya ya tare da sake rungumo ta jikin shi ya ce, Allah akwai daɗi jagwalgwalon nan. Me ma sunan shi? Yauwa na tuna, alalan ƙwai ko? Ya faɗi tare da kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta tare da ɗaga mai kai alamar i. Ya ce, wato za ki min idan na dawo? Ta ce i. Ya ce, na gode. To buɗe ido mu yi sallama. Tana buɗewa ya sake ta tare da ya mata kiss a goshi, sannan ya ce bye. Tare da wucewa ta gefenta. Baki ta buɗe cike da mamaki a ranta ta ce, oh, wai dama haka Hamma Habib yake, very simple, amma sai ya yi ta yi wa mutane masifa. Tana tsaye har ya shiga part ɗin Hajiya sannan ta shiga falon. Mamaki ne ya kama Inna da Baffa ganin yadda ta shigo fuskar ta ɗauke da farin ciki saɓanin yadda ta fita. Kamar ba ita ne ta ce take kuka ba. Fuska sake ta ce, Baffa, Hamma Habib ya tafi. Baffa ya ce, to madalla, yanzu zo nan ki zauna ki faɗi. Ki ji, ya faɗi tare da nuna mata gurin da ta tashi. Ba musu da zai ta zauna cikin hikima irin tasu ta manya, malam ya mata nasiha mai kashe jiki dangane da auren Habib da ke kanta, sannan ta tashi ta fita zuwa fat ɗin Hajiya. Bayan Habib ya shiga ya yi sallama da Hajiya sannan ya fito nufi fat ɗin shi, sai dai wani abin takaici shi ne ko da ya shiga bai iske Jana ba. Sai mai aiki da su Jiniyo da gudu suka zo suka yi mishi oyoyo. Lili Mama ya ɗauka tare da shafa kan Jiniyo ya ce, ina mamanku take? Jiniyo ya ce ta tafi unguwa. Lili Mama kan baki ta taɓe tare da cewa, Dad, shi ne kuma bata je da ni ba. Ya ce, sorry, bari na kira ta. Ko da ya kira layinta a kashe, tsaki ya tare da cewa, my Lili, wayar ba ta shiga yanzu dai, kun ci abinci? Suka ce i. Ya ce, to ni zan shiga wanka, amma idan na fito zan tafi Abuja. So ku je fat ɗin Hajiyarmu, idan zan dawo me zan siyo muku? Da sauri suka ce, yeah Dad, sweet and ice cream za ka siyo mana, in ji cewar Lili Mama. Jiniyo ya ce, Dad, har da biskit. Ya ce to. Tare da sauke Lili Mama suka fita da gudu. Ɗakinsa ya shiga ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga wanka, bayan ya fito ya shirya cikin haɗaɗɗen suit blue. Ya masa kyau sosai, sannan ya ɗauki wata ‘yar ƙaramar jaka baƙa tare da wata babba ita ma baƙa, cewar da alama kayan sawan shi ne a ciki. Sannan ya ɗauki wayoyinsa ya fita.
Direbansa yana ganin shi ya fito ya sauri ya karɓi jakar kayan ya buɗe boot ya saka, sannan ya saka ƙaramar jakar a baya tare da buɗe masa mota ya shiga. Masu tsaron shi ma suka shiga tasu motar sannan suka ja suka fita da gudu. Zuciyar Habib cike da ƙaunar Limar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.